Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuadu Umar, duk da kuke sauraron mu. Ina ce muku welcome. Za mu have another episode na shirinmu mai suna Explained. Wato Elon Musk, wannan owner na Twitter, wanda yake shi kuma ke own wannan kamfani na mota Tesla. Tsakanin shi da wasu ma'aikatan shi daga Ghana sun samu wani saɓani. Za mu explain wannan saɓani ne. Ma'aikatan suka ce wai wannan attajirin ga bai musu adalci ba ko kadan, wai ya cuce su, wai kuma ya rena su. Me shiga tsakanin su? Mu je mu have wannan discussion yanzu yanzu nan, right down Qibla FM. Let's go. Shi wannan mutumin ga shi ne aka ranking shi as the richest man in the world. Wato ya tara arziki sosai sosai cikin duniya, yana da kuɗi. Amma wasu suka ce wai ya zo wurin yadda yake treat mutane wai bai da kyau. Mu je straight away cikin wannan magana mun ga. Watan da ya wuce, November, on the 4th of November 2022, wannan mutumin ga Elon ya rubuta wani message cikin Twitter. Cikin wannan message ya ce zai sallame wasu ma'aikata da dama wanda suke ma Twitter aiki, zai sallame su. Cikin wannan message kuma ya ce bayan ya sallame su, zai ba kowa kuɗi na watanni 3, za a biya ka kuɗi in kana mishi aiki. To wasu suka samani kamar wannan nan kuma reasonable ne. To wasu da suka samu wannan kuma ransu yi bata, suna kamar ta kaka shi wannan mutum zai zo ba su irin wannan deal, ka kore su aiki haka nan. Wasu na nan aikin da suke yin daga Twitter sun doki aikin nan, sun plan kamar da shi za su ciyar da iyalansu. Sun plan ko an ba su wani long term assurances, wani wato tabbas kamar suna aikin nan za su kasance suna wurin for many years to come. Sai shi wannan mutumin ya zo ya sayi Twitter nan. Da ya sayi Twitter, sai ya sake abubuwa da dama daga Twitter. Cikin abubuwan da yake ya sake, ya ce wai zai kori, wani report wai up to 90% of our workforce na Twitter zai sallame su. Wanga mutane ne da yake suna da families da suke ciyar da su, da in ka kore su out of nowhere ka ce ka kore su aiki haka na, ba wai ba su samu wani aiki ba, da ma period da za su samu wani aiki daban na iyalinsu za su ji jiki. To shine abin da ya zo ba da wannan notice November 4th, ya ce zai sallame su. To da ya ce zai ba da 3 months of pay kowane employee, da su wa yake? Duniya an zata da kowa yake. Ashe yana magana ne da garukan da yake an san right mutane, wanda kuma yake doka ya kama shi ya violate right su, da wannan garukan yake kamar America. Ya san nan ga kamfanin shi yake, nan yake run, shi sa dole ne bi dokan kasa in ya zo wurin yadda zai sallame ma'aikatan shi. Shi sa nan ganga da muke magana ga, da yawa mutane sun doke shi za su kai shi court, suna cewa kaman wai ya violate laws na employment, suna so a holding shi responsible. To mu koma Ghana. Mutanen Ghana nan, according to report, wai shi ya aika musu wani abu daban wanda ya ci karo da abin da ya gaya kan Twitter nan. Wannan lokacin nan da ya aika ma employees da ke Twitter office a Ghana, domin the whole Africa, Twitter tana da office ɗaya, babban office ta yana Ghana. To wurin na an buɗe shi last year, shekaran da ya wuce ga aka buɗe wannan office. Duniya aka yi murna lokacin nan. Waɗanda suke jagorancin wannan kamfanin Twitter suka ce suna son suna get involved cikin maganan da ya gano Africa, kuma dole ne ya kamata suna present wurin nan domin wannan marketing na suna buƙata. Shine abin da yasa suka buɗe wannan office daga Ghana. To shi wannan office na wurin na wannan mutanen da ke aiki, wannan Elon Musk ya tura musu wannan magana, wato wasika ya rubuta ya kai musu, ya ce su nasu tsari zai sallame su aiki, sannan sallaman da zai musu kuma ya biya su har Farkon wata na December, on the 4th of December, ya bar biyan su kuɗi. Amma kar su gama kowa, su yi shuru, kuma kar su bar aiki na yanzu she wannan ranan nan. To mutanen kuma da suke wurin aiki wurin she suka confuse, suna gan kaman ai wannan ba adalci ba ne. Ka tweet ka gama mutan duniya yanda za ka treat ma'aikatanka, ka ce za ka biya su watanni 3 salarinsu, watanni 3. Bi ma'ana muka doke shi from on the 4th of November na December, January, February, ya kamata biya su har second month na next year, 2023. To aka zai yi ma waɗanda ke America da Europe da Asia. Amma waɗanda ke Ghana, ga abin da ya gaya musu, wai December 4th ya sallame su aikinsu, kuma ba biyan su wannan lokacin na, according to wannan reporting na. To wannan ba adalci ba ne, wannan kuma reni ne na mutanen Africa, domin irin aikin da suke yi shi kowa ke yi. Ka ce dai gaskiya ne, wanda ke daga America yana da more demanding, amma in ka ce ma'aikatanka su kuma suna cikin ma'aikatanka, shi yasa ba ka treating su haka nan. Ka zo ka ba da wani general wato deal, sai ka rubuto ma waɗanda suke Ghana kuma wani magana daban, ka ce suna su nan a December wato 4th za ka sallame su, za ka bar biyan su. Wannan ba adalci ba ne. To saboda yanda abin bai zama adalci ba, shi yasa ne ya rubuta musu. E to da ta rubuta wannan ma'aikatan nan suka ce kuma kar su yi magana da kowa, amma maganan shi su kuma suka je suka yi magana anonymously, suka gama duniya, sun gama BBC, sun gama other wato media networks, kaman wannan deal da aka ba su nan bai dace ba, ba adalci ba ne. Su ma suna gan kuma kaman domin sun zama bakake da kuma mutanen Africa yana cikin abin da ya sa bai ba su irin wannan 3 month salary kamar yadda ya ba sauran mutanen nan ba. To nan akwai wani magana. Muka zo kan dokan Ghana, dokan ya yi magana ya ce in za ka sallame wani aiki, ya kamata ka taimaka mishi da biya har wata 3, sannan kuma ka ba mai shi advance notice kafin wannan wata 3 nan, ka ba shi takarda ya so ya prepare kan shi. To in muka duba lokacin da ya rubuta musu wannan letter, ya ce ya sallame su, wannan dating nan ya taka dokan Ghana. On the 4th of December da ya ce zai sallame su kuma zai bar biyan su nan, ya taka dokan Ghana. To nan yana kan wato shugabannin Africa, irin wanga manya-manyan kamfanoni in suka zo suka buɗe offices daga Africa, za su doki ma'aikata, ana sake musu wani ƙofa ne daban, ana ba su wani tsari ne da tsarin yana cin karo da dokan kasan da kanshi. Ana bari suna treat mutane kamar sunan second class ne suke treating su. Shi yasa shi ganin kamar in kamfanin zai zo ya sallame mutane na mutanen Africa ne, shi kamar kaskanci, reni, ba wani tsari cikin ko kadan. Shi ne abin da mutumin ga ya da Twitter suka yi ma employees shi daga Ghana. Wannan wanga kuma ya kamata ya zama wake up call, a samu suna shiga wani alkawali yanda za su treat ma'aikatansu daga Ghana da su ma sauran garukan Africa in suka zo. Ya kamata a ba su strict wato agreement da za su sign, wanda zai gwada kamar yadda za ka treat ma'aikatanka da ke kasanka inda ka fito, to haka za ka treat ma'aikatan Africa. Ya kamata a yi wannan abin nan. Kuma wannan ma'aikatan ga da jikinsu ke rawar kamar on the 4th of this coming month, December, zai bar biyan su, ya ba ku mamaki kamar gwamnati bai da option da zai taimaka musu, bai da option nasu dai. Su dai sun gan karara kamar an zalunce su, an cuce su, amma bai da abin da zai yi kan wannan case in ga. Ba wai bai da option ba, akwai option, amma ba su discharge wannan options nan. To cikin option da ya kamata Ghanaian government ta take shine ya kamata duk lokacin da wannan Twitter Za ta sake shigowa, sai an tsara wannan employees na ma'aikatan, sai an tsara su. Sa'an nan kuma don wani sabon agreement da za a sign ta yi aiki da ita Twitter ta yi aiki daga cikin ƙasar Ghana, ya kamata wannan sha'ani ma'aikatan nan a zo da shi a the forefront, a kiyaye employment su. In ba haka ba, in dai kana murna ne kamar ce Twitter ta zo ta buɗe office cikin kasanka, kamar yadda da ta je ta buɗe daga Ghana, aka ta murna, ana ta murna, ana farin ciki. She zamana kamar waɗanda za su zauna ofisin su yi aikin nan ba treating su well, ba duban su yadda ya kamata. Kowane lokaci ana ya tashi kawace an kore ka, an baka sati 3, an baka sati 4. Kowane lokaci doka ya ce kamar ya kamata a baka kuɗin biya har watanni 3, a baka kuma advance notice, amma shi wani company kamar Twitter ta yi wani abu daban da ta ga dama, daban ta ga dama. Ga su wasu ma'aikatan suka ce lokacin da Twitter ta doke su aiki, sun move, sun bar inda suke, suka doki wani long term wato accommodation, suka haya daki gidan kwana na shekaru wanda yake sun rubuta sun sign wannan leasing na. Wannan leasing da suka sign na duka da kuɗin biyan salarin su da za su samu wurin Twitter, da shi suka yi niyya za su ta biya wannan kuɗin ɗakin nan. To yanzu ga da suke wannan magana sun ga on the 4th of December ya bar biyan su wannan long term leasing da yake aikin na ya kawo su wurin nan cikin babban wato jihar na Ghana, suka zo suka samu accommodation wurin, suka commit wannan long term agreement na, ya za su yi su biya? Bi ma'ana wannan watan kawai ya zama musu matsala, domin yanzu gan ka duba daga Africa, inflation ya buga mutane sosai, komi ya hau, komi ya hau. Sai ka zo ka ce kuma cikin wannan jin jiki kuma ka kore wa'anga mutane na daga aikinsu. Akwai big big matsala wurin nan wanda ya kamata mu ce mutumin ga gwamnati ta yi ƙoƙari, ko da yake gwamnatin Ghana ta ja da iri wannan mutum yana da wuya, ko gwamnatin Africa yana da wuya, amma wani abu ne da yake ya kamata gwamnati na Ghana ta fahimta. Wa'anga mutanen kamfanonin ga suna bukatan Africa fa, suna bukatan Africa. Babban market ne da yake shi ne yake wato next in line shi ne African, wanda yake duniya ana waso su kai, ana waso su kai wannan abin. Shi yasa ya kamata ire-ire wannan companies ga a fara wato tarbiyyatar da su, su san yadda za su treat mutanen Africa da suke musu aiki, a koyar da su wannan abin nan. An mun tuna wani lokaci daga Najeriya, Twitter guda-gudan ga ta samu wani matsala tsakanin ita da gwamnatin Najeriya. Ko da yake wannan matsalan nan ya taso ne lokacin da shugaban ƙasar Najeriya, President Muhammadu Buhari, ya rubuta wani abu kan Twitter, wanda Twitter ta ce kamar ya ci karo da tsarinta a dokokin wannan platform na shi suka cire. To shi suka danna mishi wani restriction, shi ya hushi. To wannan lokacin nan ne su kuma Najeriya suka block wannan Twitter. Ka mutanen Africa suna bukatan Twitter kuma, don kai wannan platform kuma suna da communication da links with businesses, wato business partners su daga duniya, wasu wuraren ƙasashen duniya suna samun su link up wurin nan kamar yadda suke yin kan other social media platforms. Amma suna need, amma su sun fi need Africa. Muna maganan Africa da mutuna fawo ba ƙaramin kasa ba ne, ba ƙaramin kasa ba ne. Wani abu ne da yake in muna faɗi wa wasu she suna gan kamar, oh, ai continent ne na talakawa, ba wani arziki da sauransu. Amma ana mantuwa da wani abu, su irin wanga Twitter da su sauransu ga wani abu ne da yake an shirya wannan kamfanin nan, yana nan ne kamar mota ne, kuma kowane mota kuma yana shan mai, akwai mai da zaka zuba mishi yi tafiya.
Wannan Twitter kamfanin su da mai na Twitter shine mutane, shine mutane. In babu mutane cikin Twitter nan, babu wannan motar, ba inda zai tafi. Shine mutane. Haka kuma duk waɗanda kamfanonin da suke business kuma da shi Twitter na da sauran kamfanoni, suna yi ne based on adadin mutanen da ke zuwa kan wurin nan. Shi wannan Twitter nan, account nawa suka buɗe, nawa ke active, nawa ne ke da engaging, duka suna duban cikin shi su sa wani agreement da wannan Twitter nan. Shi yasa inda mutane su ne mai wanda ke drive wato ire-iren su Twitter da sauransu nan. Dan shi mu ce Africa muna da mutane 1.4 billion mutane, 1.4 billion people. Hello, yi lissafi, 1.4 billion people mutane cikin Africa. Ai wannan ya wuce, ya fi ƙarfin ya yi drive ire-iren su Twitter nan guda guda 10, ya drive su all the time, kullum. Bi ma'ana nan muna da leverage, muna da leverage kenan. Sun fi bukatan wato Africa ya fi wato yadda Africa ke bukatan Twitter. Wannan simple ne, ba wani math ne mai wuya ba. Yasa based on irin wanga lissafin ne, ya kamata governmentin da suke Africa su tashi bacci, su gane kamar sun yi su taking su on, su make sure kamar sun bargain, sun samu the right deal. Kar su ta shiga cikin contract da irin wanga companies na suna zuwa suna aiki cikin Africa, amma dai dokan ƙasashen Africa ba su aiki da shi. In yi zo wurin employees su, ba su equal treatment. Wannan matsala ne. 1.4 billion people shi mutanen da ke Africa kenan. Wannan ma sun rage, ya fi haka nan. 1.4 billion duk duniya shine continent da yake number 2 wanda ya fi yawan mutane bayan Asia. In ka ce Asia, shi Africa. Sai sa abin da ya yi ga wani abu ne da yake aya taking shi on. Emerging market ne shine Africa. Muna gaba-gaba for at the top of the list wanda yake ana waso su. Amma wanga abin da ake yin ga ba kan shi wannan mutumin ga kawai da abin da yin gaba. Akwai sauran kamfanonin da yake suna aiki ta wurin wato mining, wanda suke noman zinariya da diamond, gold, ire-ire wannan materials na su kuma haka da suke yi. Suna doka yayan mutane ne su shiga da su aiki. Nan American ga misali, in ka doki dan wani shekara 18 ka je ka ba shi aiki, to baka taka doka ba, amma dokan ya ce ka kiyaye aikin da zai yi. Amma suka zo Africa za su zo su yi aiki, suna dokan 'ya'yan mutane shekara 12 a tura shi kan cikin wani rami mai zurfi, wai ya je ta musu noman diamond da gold. In ka je Ghana ka same su wurin nan, suna wurin nan da yawa haka nan. ‘Ya'yan mutane kanana wa'inda yake garukan da su suka fito suka zo suna neman wannan golden diamond ɗin nan, garin bai ba su dama su use yara, amma nan ganga ana samu yara na musu aiki. Wani lokaci mu ba su pass, mu ce su manyan ba su sani ba, domin wanda suke sa contract hannunsu da suke Africa, mutane mu su ke dokan yaran nan domin su sa sauran difference na aljihunsu. Su suke yi haka nan, domin za ka ba wani contract, kamar mu doke shi ka ce mishi kaman ya doki mutane a wato 300 ya sa su aiki. Kamfanin nan kuma shi ka gan kamar American company ne, ita za ta doki nauyin biyan salarinsu. Amma in ta doki shugaban kamfanin nan mutumin Ghana ko mutumin Nigeria, in ta sa shi gaba, shi daga Nigeria da Ghana nan bai dokan mutanen da yake na farko shekarunsu ya kai, na biyu kuma sun qualify su yi aiki, na bai dokan wannan mutane. Zai je ya nemo yayan mutane wanda yake zai yana ba su wani peanut, kan ƙananan kudade, su yi wannan aikin nan da yake yi. An ce je nemo manyan muta wanda yake sun kai age 18 plus, wanda yake legally na they have the right to work kuma sun qualify su yi aiki, sai suka ba su wannan opportunity. Example, ce je nemo yara Shi yasa ake gan yaran nan fa suke aikin nan, ka gan aikin da ya kamata babba na yi, shi ka gan diyan wani 11 bai zuwa makaranta, an kawo shi wuri na wannan aiki. Ba haka aka shirya abin nan ba, amma manyan mutanen African da ake sa su gaban nan, su suke doka 'ya'yan mutane, su je su ga wata mata su ce mata, "Hey, diyanki bari bari na zuwa school, ki dai kawo muna shi, in ya zo tun safiya kafin yamma ya kawo miki kuɗin da za ku ci abinci." Nan ta cire yaro ta tura shi ya je daji yana ta wahala. Yi kafin kai sha wato 18, yaron ya sufa kasman ya ci 7 years old, sun bata shi. Irin wannan practices da shi ne. Amma haka, kamar misali kuma, wani lokaci an taba samu wani accident daga Ghana, inda waɗanga ma'aikatan mining companies da suka gina rami, domin kusan da suke yi wannan illegal mining na sun gina rami ne, ramin nan na da zurfi sosai, suna cikin suna wannan mining na. To shi aka samu wani jarabta, shi abin ya collapse, mutanen cikin duka shi suka mutu. Wannan mutanen da suka mutu adda yara cikin wanda yake shekarun su bai kai ma su kusa da ire-ire wannan aiki ba, shekarun su bai kusa ba, amma an same su suna wurin da su kuma sun mutu. Su wa suke ma aiki? Foreign companies nan kenan, wanda suke zuwa Africa suna neman gold and diamond. Yayan da suka mutu da wasu sauran mutanen da suka mutu cikin wannan wato ramin da, inda kaman abin ya faru ne daga American ga, to wannan kamfani ne shi an kulle kamfanin nan, kuma sai an masa mata ta sayar da komi da kominta, ta doki ta biya dangin wanda wannan jarabta ya same su. Inda American ga haka za yi, ko Canada ko Europe, ba kan da za yi wannan kamfanin nan ta run kuma. Amma daga Ghana, Nigeria da sauran garukanmu Africa, wannan abin yana faruwa cikin rami ɗaya, mutane 30, 60 su mutu cikin da 'ya'yan mutane. Wannan kamfani guda gudan kuma sai a ba su kasa su te wani kauye daban kuma su kori mutane, su fara gina sababbin ramukan kuma suna ta ginawa. An yi har gobe haka ake yi, suna ginawa. Wa'anda abin ya cika da sunan, za ka je kana magana da danginsu, sai su ce maka har yau ba wanda ya zo ga musu abin da ya faru, har yau ba wanda ya zo musu wani alkhairi kan ba su hankuri da abin da ya same su. Amma wannan kamfanoni suna nan suna aiki. Bi ma'ana, in suka zo Africa suna aiki, ana dokan mutanenmu ne kamar bayi, a ba su duk abin da yake kuna son ku yi da su, ku yi da su, komin matsalan da ke cikin aikin nan ana ba su mutane. Shi sa yana da very sad. Wani lokaci na duban yadda ake use mutane mu ana wannan abubuwan nan, I don't even understand. Bai yi ba. Ga wani ya rubuto to Qibla FM ya ce wai Mr. Fuad, sunan shi Jamilu, wato Jibrin Gajilo, ya ce wai Mr. Fuad, har yanzu mu fa bayi ne. Maganan shi nan gaskiya ne, har yanzu ga bayi ne. Da bari muku wani bayani kaɗan, sauran muna wani mintuna kamar 7 or so mu gama wannan episode na Explained on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Da zamanin da, in aka ce bayi ko in aka ce wasu slaves, an doke su slaves, wasu suna ganshe an sa ka cikin wannan wato jirgin ruwa, an tayi da kai garin bature, ka je kana aiki, ana baka wahala, shine slavery da. Ai wannan nan da aka yi wannan duniya an tashi an ce a hana a bari yi, aka yake wannan abin ya bari. To yanzu shi aka sake salau, aka zo da wani sabon tsari, shine za a kawo maka wani abu garinka da za a ce wai an kawo maka aiki. To wannan abin nan in an kawo maka aikin nan, za a doke ka matsayin bayi ne, baka ganewa. Domin duk dokokin da ya nuna yadda ya kamata a riƙe ka wurin aiki, a biya ka, a duba ka, in wani abu ya same ka na asari ne a taimaka maka, duk wannan dokokin nan ba su kawowa Suna barin shi kasansu, domin kai ba ka cancance ba, kai mutumin Africa ne, kai baki mutum ne, ba ka cancance wannan ba. Amma sai su sun kama ka aiki, su using ka kuma. To, wannan menene bambancin wannan da na da nan? Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba wani bambanci. Difference nan kawai ne, wannan an zo maka da shi da anyan wai an kawo maka aiki, amma aikin nan kuma kana yi kai kullum kana addu'a ne, domin kana taka kafanka kana tsoro zaka mutu. Rami ne kake ginawa da wani tools kan kanana, wai kana nema musu gold, kana mining. Equipment da ya kamata su yi aiki da shi kowane small scale. Gashi wasu mutane daga China su kuma sun zo suna irin wannan abin nan, su ma nasu ma yafi wari, nasu yafi wari. Za ka ga 'ya'yan mutane shekara 10 an ba su takalmi fawo, suna gogogewa cikin kasa, suna neman gold da diamond, ba ma tools. Yara kanana da sun samu shi su sa cikin wani kwano kusa da su, da an kare sha mika ma mutanen Chinese, shi su karɓi. In sun ka karɓi, in aka gama aikin nan, kai ba biyan ka salary fa, ba biyan ka kuɗin aiki, za a baka kuɗin abinci ne. Ya salam, ba biyan ka kuɗin aiki, ba biyan su kuɗin aiki, ana biyan su kuɗin abinci wanda za su je su ci abinci. Kuɗin abinci daban, kuɗin aiki daban. Fuad Umar da ke gaya muku kan Kibla FM, kuɗin abinci daban, kuɗin aiki daban. Menene bambanci? In kana aiki da ake biyan ka kuɗin aiki, to kana ka cire wannan cikin kuɗin aikin nan ka sayi abinci. Kana ka saye, ka cire cikin wannan kuɗin aikin nan ka biya rentinka. Kana ka cire cikin wannan kuɗin aikin nan ka biya mortgage ka. Kana ka cire cikin wannan kuɗin aikin nan ka biya utilities bills ka. Duk bukatotinka kana cirewa cikin kuɗin aikin ka nan ka yi. Amma ka gan kuɗin abinci, shi ana baka ne ka ci abinci kawai, ka komo gobe ka zo ka yi aikin nan. Ba kuɗin aiki ake biyan ka ba. Shi yasa kamfanoni da daman da suke zuwa Africa suke dokan 'ya'yan mutane da mutane mu Africa wasu yi musu aikin da ba kuɗin aiki suke biyan su ba, suna biyan su kuɗin abinci. Simple. Shi ne gaskiyan nan. In kai bincike da kyau ka fahimci wannan maganar muke kan Kibla FM. Kusan nan muna keep shi ne direct, 110% black and white, ba mu karawa mu ragewa. Yanda bi yake haka za mu yi bayani shi. Kudin abinci ake biyan ka, ba kuɗin aiki ba. Shi ne fact nan kawai kenan. Domin yanzu nan wani na nan, misali, example, zai doki daga Japan. Zan baku example daga mutanen Japan. A lokacin summertime, in ana zafi cikin su Tokyo da sauransu, akwai wasu mutane suna burge ni, da yawansu kuma mata ne. Akwai wani keken da ake yi, yana da wheels guda guda biyu. In ka zauna kai, she su ja ka slowly, kuna fira, kana duban cikin tsakiyan garin yadda yake. Oh, beautiful! Ina jin daɗi wannan view na. In na je visit daga Japan, sai na hau wannan abin na. Amma dai ni in na hau dai, maza za su ja ni. Eh, mace nan ta zauna, ko dai ta zauna ni in ja mu tafi da na. Amma dai ni dai ban zama kan feel comfortable mace na ta jaja na kan wannan abin nan. Amma dai su kuma matan kuma suna jin daɗin yi aikin su ne, no problem. To wannan suka ja ka kowane wani mintuna, awa ɗaya ne, akwai kuɗin da kake biya. Duka machine ya charging ka, an sa credit card ka, a process everything nice and neat. Ku yi yawo awa ɗaya, in ka so, kana so a kara kuma ne, sha kara maka. In kana son 30 minutes na kara. Kuma ba wai za su ta yawo da kai ba ne, tourism ne, wani abu ne da yake suna yawo da kai, su saya da kai na su gwada maka unguwa, su baka tarihi wani abu. In ka ga wani abu kuma na da interesting, ka ce su saya nan ka yi kallo, ka doki wasu hotuna da sauransu. Je ka tambaye su kuɗin da ake biyan su. Ana biyan su kuɗin aiki.
Ka gan ka samani wannan wani aiki ne wanka aka ana ja kawai, amma dokan ƙasar Japan bai yadda ka cuce wannan ma'aikatan nan. Kamfanoni suna biyan su kuɗin aiki, dole ne su biya su. Komi wani irin aiki ne ka biya su. Doko wannan keken nan ka kawo Ghana ko Nigeria, ka doko kamfanoni nan ka ce su zo wurin nan. In suka zo da shi wurin nan, a dokin mutane masu wan ba su manager da sauransu wasu run. Kai in kai sa an ka kare, an baka wani kuɗin da zaka ci shinkafa da naman kaza ciki da shi, amma ba baka wai wani kuɗin wato aiki baka samu, an baka kuɗin abinci. Kuma can nan kuma duk lokacin da suke ja da mai shi ya samu ciwon baya, akwai insurance, ya je zauna gida, an ta biya su kuɗi kowane wata, kowane sati, har ya samu lafiya ya zo. To kai suka kawo wannan business guda gudan daga Ghana, ba su yadda su je su doki insurance policy su ce in kai kuma in ka ji ciwo sun baka kuɗi kowane sati, kowane wata. Ba za su yi haka nan ba, sai dai su ta biyan ka kuɗi abinci. To ya kamata a masa ma wanga manya-manyan kamfanonin nan su zo da dokokin da na adalcin da suke aiki da su kasansu da mu kuma daga Africa, in akwai su a sa su dole su aiki da shi. In ba sunan cikin books nan, a saka musu cikin agreement, sannan a ba su dama su yi aiki cikin Africa, sannan a ba su dama su yi aiki cikin Africa. In ba haka ba, za ta samu irin wannan situation every now and then, sun ta take advantage of ma'aikatansu daga Africa. Suna na Fuadu Umar. Wannan another episode kenan na shiri mai suna Explained. Website mu shine kiblafm.com, www.kiblafm.com. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good day. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran programs mu da tattaunawar mu. Until then, na ce muku salam.